To ba za mu zaɓe shi ba a kowane party ya tafi, ko da fatin nasa ɗakin Ka'aba ne a jiki. Ku girmama ɗakin Ka'aba ɗin, amma shi kar ku zaɓe shi. Ɗakin Ka'aba na da girma, na da matsayi, na da kima a gurinmu, amma shi wanda ya zama munafiki ya jingina da wannan ɗakin, sai mu bar shi da munafurcinsa. Mun girmama ɗakin Allah, amma shi ba za mu zaɓe shi ba kuma ba za mu yi shi ba.
Ɗaliban ilimi suke maka kirari da cewar iyakan gaskiya na faɗa ba tare da dan canja ba. So Allah shi gafarta malam, yau gashi rana ta Idi ne, mun yi imani cewar da izinin Allah akwai wani saƙo mai mahimmanci, saƙo wanda al'umman ƙasa da duniya baki ɗaya za su saurara daga gare ka. Allah shi gafarta malam, muna neman mu ji kalma ɗaya ko biyu daga gare ka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da yardansa da ƙaddarawarsa da hukuntawansa ya ba mu ikon yin sallan idin, wato babbar sallah, lafiya. Muna roƙonsa kamar yadda ya ba mu ikon gabatar da wannan ibada cikin lafiya, ya kuma taimake mu akan ɗorewa kan ibada gare shi a iya ƙarshen rayuwarmu. A gurguje, a taƙaice, ɗan uwana Dr. Jamil ya riga ya gama dukkan wasu bayanai da ya kamata a ce ni zan yi su. Sai dai abin da zan ɗan ƙara kaɗan wanda ba shi da yawa, ƙarin ƙarfafawa ne da kuma jan hankali ga al'umma ‘yan uwa musulmi baki ɗaya, musamman kan abin da ya shafi katin zaɓe da kuma shiri don zaɓen shuwagabanni na gari waɗanda za su kawar da gurɓatattun shuwagabanni. Yana daga cikin manya-manyan kurakurai da da yawa daga cikin jama'armu, musamman musulmi, suke yi. Sai ka ji mutum ya ce wai shi ba zai yi zaɓe ba, ko shi ba zai yi katin zaɓe ba, ko shi ya daina zaɓe ma a Najeriya. To wannan gaskiya wauta ce, kuma kamar rashin wayewa ne. Idan ka duba, Kiristoci sukan yi zaɓe, wanda suka zaɓa ɗin baya ci, amma baya hana su kuma su sake nanatawa a karo na gaba. Sannan a kowane lokaci a shirye suke, da zaran an ce mutum ya kai shekarun da zai yi katin zaɓe, to sukan wato sa shi ya yi katin zaɓe saboda su yi yaƙi da wannan katin zaɓe ɗin wajen zaɓo wanda zai musu wato taimako da kuma agaji kan abin da ya shafi tafiyarsu da addininsu. Don haka a gurguje, a taƙaice, kar in tsawaita, abin da nake jan hankali ga ‘yan uwanmu gaba ɗaya musulmai, mu je mu yi katin zaɓe. Wanda ba yi da shi ya je ya yi, wanda yake da shi kuma ya inganta shi. Kar ya yarda ya zamanto makwaɗaici wanda za a je a bashi wasu ‘yan kuɗaɗe darahima ma'aduda da ba su kai ko'ina ba, wanda a sanadiyyarsu za a je a zaɓi wani gurɓatacce azzalumin shugaba wanda ba yi da adalci, ba shi da tausayi, ya zo ya cutar da addinin mutane, ya cutar da rayuwar mutane, ya cutar da mu'amalar mutane, ya cutar da dukkan harkokin mutane. Saboda haka ina jan hankali sosai, don Allah, don Allah, don Allah, a fito a yi wannan katin zaɓe ɗin, kuma ranar zaɓe mu fito mu yi zaɓe. Ƙwanmu da ƙwarƙwatanmu, mu maida lamari zuwa ga Allah, Allah shi ne mai bayarwa. Mu daina ganin a baya mun yi ba mu yi nasara ba la'alla. To dama nasara, wani lokaci ka samu nasara, wani lokaci kuma ba za ka samu ba. Kar ka sa kowane lokaci za ka samu nasara, kuma kar ka sa cewa kowane lokaci ba za ka samu nasara ba. A'a, ka sa dama akwai nasara, akwai kuma rashin nasara wani lokaci. Ko da zamanin annabawan Allah, manzannin Allah, zamanin sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani lokaci akan je jihadi ma ba a yi nasara ba, wani lokaci kuma akan samu daman yin nasara. Na ƙarshe, musamman ina kira ga jama'an jihar Bauchi, musamman ga jama'ar jihar Bauchi, ba mutanen Najeriya gaba ɗaya nake magana ba a yanzu. Na riga na gabatar da na mutanen Najeriya duka, yanzu ina magana ne musamman ga jihar Bauchi. A jihar Bauchi ana son a yi mana wata irin siyasa ta kama ɗora, ta tilastawa cewa sai ka yi wane wanda ba shi kake so ba. To abin da nake jan hankalinmu, wato mu fito ƙwanmu da kwarkwatanmu mu zaɓi shugaban da ya dace, wanda yake da alaƙa da mutane, wanda ya fi kusanci da mutane, wanda mutane suke shaida alkhairinsa, wanda addinin Allah yake shaida alkhairinsa da taimakonsa da gudunmawarsa. Duk wani wanda muka san shi ba yi da wannan, to ba za mu zaɓe shi ba a kowane party ya tafi, ko da fatin nasa ɗakin Ka'aba ne a jiki. Ku girmama ɗakin Ka'aba ɗin, amma shi kar ku zaɓe shi. Ɗakin Ka'aba na da girma, na da matsayi, na da kima a gurinmu, amma shi wanda ya zama munafiki ya jingina da wannan ɗakin, Sai mu bashi da munafurcinsa. Mun girmama ɗakin Allah, amma shi ba za mu zaɓe shi ba kuma ba za mu yi shi ba. Akwai wanda ma daga cikinsu ko akwai wanda ma daga cikinsu, in talakawa za su tuna, sa'ilin da suka yi kamfen suka kammala, sun sha wahala a kansa, da bai samu nasara ba, har ƙwace ma ababen da suka yi kamfen da shi wato wannan bawan Allah ɗin ya yi. Sannan a ce har yanzu mu zama ba mu waye ba, wato ba mu san abin da ya kamata, abin da ya dace mu yi ba, mun zo muna zaɓen irin waɗannan, ko shakka babu ya zamana akwai matsaloli masu yawa tare da mu. Don haka mu duk wanda muka san shi da hali na ƙwarai, wanda muka san shi da hali na gari, wanda muka san shi da tausayi wa al'umma, da agaji wa al'umma, da taimakon addini, da alaman son Allah, da alaman son Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko da ba mu ce gaba ɗaya ba, ko ɗan daidai ne, to shi za mu yi, mu bar dukkan wani wanda bai da wannan kyakkyawar alaƙa da kuma wannan kyakkyawar mu'amala ɗin. Wanda ya tafi, wato wadda muke so, ko da ya tafi fatin jaki ne da alade, bi'iznillahi ta'ala shi za mu zaɓa.
Allah ya saka da Allah ya saka da alheri.
Wadda muka san shi da kyakkyawar mu'amala da alaƙa da mutane, da son addini, da taimakon mutane, da agajin mutane, da kuma son ci gaban al'umma, yake kuma tarayya da mutanensa a koyaushe, bi'iznillahi shi za mu yi.
Allah ya saka da
Wadda kuma dama ya tafi can ba ruwan shi da mu, baya waiwayo mu, bai san wani hali muke ba, bai san a wani abu muke ciki ba, sai yanzu ya dawo ya ce shi za mu zaɓa, da izinin Allah ba ma yi. Bi'iznillahi ba ma yi, kuma kar mu yi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam. Assalamu alaikum, ya gajiya gida, ya ƙoƙari. Masha Allah, alhamdulillah.
Bayin Allah ai taimako.
Yusuf, Yusuf. Assalamu alaikum, ya gajiya gida, ya ƙoƙari. Masha Allah, alhamdulillah.
Bayin Allah ai taimako.
Yusuf, Yusuf.